Wai sai bayan sati 2 da aure tukunne gano da cewa namiji ya aura, ashe ba mace ba. Abin mamaki baya karewa. Wannan da kuke gani sunan shi Muhammad Mutumba, ustazi ne, babban malami ne, Sheikhul Islam a wani babban masallaci da ke Uganda mai suna Masjidin Nur. Tsautsayi ne ya faɗa masa, ganganci ne, ko kuma da gayya ya faɗa? Idan kun ji labarin za ku ba da ansa da kanku. Shi dai ustazi ya ce kawai ya ga kyakkyawar yarinya tana giftawa cikin hijabi ta rufe jikinta, sai ji soyayya ta faɗa ran shi. Suka faɗa cikin kogin soyayya, suka yi nutso, aka yi kwana da kwanaki ana shan soyayya, aka yi watanni ana shan soyayya, amma sai dai kash, har yanzu bai gane cewa fa da namiji yake mu'amala ba. Kuma kun san su ustazai ba irin wannan zancen na no gap ko skin to skin ko kuma zuro hannunka masoyi, daga nesa nesa ake ganin raƙumin yara. Kuma kowa ya san da cewa haramun ne a addinin Musulunci irin wannan tabarar. Bacin an yi aure, aka yi shagalin biki, aka sha biki, amarya ta sha gown, ta ci makeup, dare yayi amarya ta tare. Ango ya ce da ya zo zai kusanci amarya, ta ce masa tana da al'ada. To ango da ke ustazu ne sai ya ɗauke kai ci gaba da uzurin rayuwarsa kamar yadda ya faɗa. To bayan kwana 8 da aure ko kwana sati 2 za a ce ne, sai yan unguwa suka gano ko kunce suka kama amarya ta yi sata a makota, suka kama tana haura katanga tana fadawa. Yan unguwa suka ce ba su yadda ba, sai an je police station an caje ta. Kuma bugu da ƙari akwai yan unguwar da ake raɗe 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 cewa namiji ne namiji, shi dai ango abu kamar yadda ya faɗa so ya rufe masa ido bai gani ba. Ana zuwa police, kun san namiji ke cacin namiji, mace sacin ɗin uwanta mata. Yana shiga ɓangaren mata ana sacin, sai aka ji tudu. Nan fa ba sai labari ya sha bamban ba. In ke muku dogon labari da ya koma gajere, daga amaryar har ita angon har shi angon suna can a prison a halin yanzu. Domin amarya ta ce fa ango ya riga da ya san da shi namiji ne kafin ya auren, yana sane ya aure shi, suka haɗa suka rufe baki suka soyayya. Shi kuma ustaz wato ango ya ce bai sani ba, kuma kun san ya saba doka a Uganda su idan aka kama mutane suna irin wannan abun auren jinsi, kulle su ake a prison har abada. Shin me ra'ayinku? Kuna ganin da cewa angon ya fi gaskiya bai sani ba, ko kuma amaryar ta fi gaskiya? Wannan labarin ya faru 2020. Allah ya sa mu dace. A ƙasar Brazil kuwa, washe garin bayan sun gama bikin karrama shedan, Allah ya sauko musu da ambaliyar ruwa ta fatali ta wanke ko ina tas. Ana hungasan da ambaliyar ta fara kenan, wanda kuma daga baya da ta yawa, wanda wasu suna da gidan bene suna ganin yan uwan suna nitsewa a waje bayan dasi da su. Kamar da kuke gani anan, shedan ne sun keke a sama, suka sassaka shi, suka zagaye shi da fadawa. Kun gani fadawan su, kun gani anan ana rawa ana kaɗe kaɗe. Wanda ba sani ba kuma, a Brazil duk shekara ana wannan biki na karrama shedan, ko kuma in ce carnival, amma tun 2020 zuwan corona ba a ƙara yi ba sai 2020, wato wannan satin da ya wuce. Takadirancin da suke a wannan shekarar kusan za a ci yafi na kowane shekara tsamari. Tun da kan Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa, babu kusan annabin da ba su kwaikwaya sun yi drama akan shi ba da shedan a wajen wannan carnival din. Kun ga al misali anan, wannan mutum da suka ga ana ja a ƙasa suna so su ce Annabi Isa suke ja a ƙasa kaza, har zuwa dai ƙarshen iskancin nasu da suka yi. Ai kuwa cikin dare bacin sun gama celebration din suka wayi gari da wannan ambaliya. Wasu ma sun ce ana cikin celebration aka fara ruwa wanda yasa suka tashi. Wasu mutane suna ganin da cewa fa wannan abin da ya faru da 'yan Brazil izna ce ga Allah, Allah yana musu warning da su san iyakarsu. Wasu kuma na ganin da cewa it is just a coincidence. Shin me ra'ayinku na wannan batu? Allah ya sa mu dace. Hoton gidan Bola Ahmed Tinubu shine hoton da ya ja hankalin mutane a social media, kuma ya ba wa abokan hamayya Bola Ahmed Tinubu dama su gaya masa bakar magana. Na farko, abokan hamayya suna ganin da cewa wai aka ishe mu da mu zaɓi Muslim Muslim ticket, mutumin da ya kasa ba wa 'yarsa tarbiyya shine zai ba wa wasu 'yan Najeriya tarbiyya? Abokan hamayya fa sun ce abin da ya fi musu ciwo fa shine wannan yarinyar activist din LGBTQ ce, ma'ana tana kwata 'yan LGBTQ 'yanci. Bara ku ga kaɗan daga ciki. Wannan kun ga pejin sa na Twitter take cewa "Trans lives matter, black trans lives matter." Wasu an social media sun karanta sun ce ai ba yarsa bace ba, ƙarya ake yi. Kwatsam aka turo wannan hoton, kun ganta nan, ga ta nan tana a gefen nan tare da ta graduation, ga kuma mamanta ga kuma babanta a gefe, wanda ba baƙuwan fuska bane. Wasu mutanen kuma suna ganin da cewa bai kamata a ce wai an ɗauko wai abin da yarinya take ba an haɗa ta da laifin mahaifinta ba, kowa halin shi daban. Kuma bugu da ƙari babanta aka zaɓa ba ita ba, ya kamata abokan hamayya da kuma 'yan Najeriya a mai da hankali akan mahaifinta ba akan ta ba. Wasu kuma na ganin da cewa yaran yanzu ne, ka haifi ɗa ba ka haifi halin shi ba, kowa ya san halin yaran yanzu, naka a daina ganin laifin shi. Duba da cewa Abibatu fashion model ce a America, sunanta na gaskiya Abibatu, wasu mutane suna ganin da cewa sana'a take, ya kamata a bata dan Allah a daina aibata ta. Ko ma me dai aka faɗa, abokan hamayya cewa suke ya kasa tsawatarwa ST shiga mai kyau, shi zai tsawatarwa da 'yan Najeriya. Amma fa wasu mutane suna ganin da cewa rayuwar Bola Ahmed Tinubu rayuwa ce mai kyau, wato lifestyle ɗin shi ba za a matsa wa ɗan Najeriya ya abin da baya so ba, kowa za ya abin da yake so, shine rayuwar da suke ganin ta fi musu daidai. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya samu dace. Shugabannin Najeriya sun fatattaki, sun yi wajarar da wannan baturen shugaban kamfanin Seplat CEO, saboda an kama shi zargin kabilanci, wariyar launin fata a Najeriya. Waɗanda ba sani ba, Seplat yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonuwan fetur a Najeriya. Kun gani Total, NNPC, Shell, Chevron. Na farko, shi baya son aiki da 'yan Najeriya a kamfanin. Ya zo ƙasar mu ya tarar da arzikin mu, kuma ya ce baya son aiki da mu, sai dai ɗauko tura su yi aiki da shi.
Na biyu, kamar yadda na gaya muku, ana zargin su da wariyar launin fata. Ya ba wa turan da ke aiki da shi a kamfanin power suna wulaƙanta 'yan Najeriya a ƙasar su. To shine fa federal government ta gayyace shi da ya zo a yi zama da shi. Kun gani, discriminating against Nigerian employees, kuma akwai several witnesses, an gani da ido yana yi. To shi ne fa baturen nan ya kunnen uwar shegu da su. Kun gani, two invitations ya ki zuwa, kuma ya ce ba ma ya gari, kuma bacin an san da cewa yana garin Abuja ya ki zuwa. Kuma bugu da ƙari, ana zargin wannan baturen da riƙe takaddun shaidar zama na bogi, ya shigo da turawa ba a ƙa'ida ba suna aiki. An gayyace shi ya ki zuwa. To shi ko honorable minister ya gano da cewa continued stay in Nigeria is contrary to national interest. Bai isa ya zo ƙasar mai raina mana hankali ba. Shine nan aka masa wutar, aka kwashe takardun shi na zama ɗan ƙasa. Kafin ka ce mai, su ma kamfanin Seplat ɗin suka canja shi. Amma fa wani hanzari ba gudu ba, wasu mutanen a social media suna ganin da cewa fa wannan abin da wulaƙanta 'yan Najeriya da yake a wajen 'yan Najeriya ya koya. Domin a Najeriya idan har kai ba dan wani ba ne ba, aiki ma ba za ka same shi ba, sai dai kaga ana yi. Duk wata offer ko wani aiki da yake mai tsoka a Najeriya, sai dai ga dan wane ko dan wance a wajen. Ayyukan wahalan kuma marasa gabu gabun sai a raba 'ya'yan talakawa. Suka ce to kuma dan bature yayi sai kuma ku ji haushin shi? Suka ce kamata a cire connection a Najeriya, kamata a ce ƙoƙarin ka na ne su kai ka matsayi. Ko ma dai mene, wannan hukunci da aka ɗauka akan wannan baturen yayi wa mutane da yawa suka nan gaba ba su yi na mutane ba. Shin me ra'ayinku dangane da wannan hukunci? Allah ya samu dace. Kasashe wajen guda huɗu na Afirka sun fatattaki president ɗin Faransa, wato Macron, da ƙasarsu. Well done. Kamar da kuka sani, ƙasashen Turawa sun daɗe suna zalunta ƙasashen Afirka, ba ma sabon labari ba ne. To a cikin ƙasashen Turawa babu kamar Faransa. Kusan yawancin ƙasashen Afirka ƙasar Faransa ce ta colonizing ɗinsu. Kan taƙaice muku dai, har yau har gobe ƙasashe irin su Niger, Congo da wannan ƙasashen masu jin Faransanci ɗin nan, sai an je an bugo musu kuɗin da za su kashe daga Faransa an kawo musu sannan su kashe a ƙasashen su. Bara ku ji dalilin da yasa suka fatattake shi. Sun manta da cewa sun yi posting a news da cewa President Macron zai shigo Afirka ya yawo, domin yana jin labarin kishin kishin da cewa da Rasha da dai su China, wannan 'yan ƙungiyar OPEC din, suna so su ƙwace masa saniyar tatsa, wato Afirka. Kuma ya ji labarin ƙasashen Rasha suna so su koran masojin da ya kafa a waɗannan ƙasashe. Kun ga shi kuma ya ce zai kawo musu ziyara, zai yi tawaye zai kawo ziyara. Da ya shigo ƙasashen sai zo irin ya zo ya musu toshiyar baki da cin hancin nan, ya ce musu ai ya zo ne dan ƙara ba su yanci kaza kaza. Kun san kana son mutum saboda ba su toshiyar baki kada su gwaje su bage da su bi Rasha. Shine fa president ɗin DRC Congo ya ce masa in dai kana so mu yadda da abin da kake faɗa, kana so mu saki jiki kai, har sai ka zo ka nuna kaida na sanin abubuwan da 'yan uwanka, kakanninka da kuma har yanzu kuke aikata a Afirka. Shine shi kuma ya ce ba zai yadda sun yi laifi ba, ba zai ɗauki wannan laifi ba.
It's not France's fault. I'm sorry to say it in such blunt terms. You have not been able to restore the sovereignty, neither military nor security.
Kafin ka ce dai mutanen gari suka dinga protest da cewa ya fita ya bar musu ƙasa. Kuma suka ce sojojin da ya turo daga ƙasar Faransa ma bai hana ta'addanci a garin ba, kai kuɗin su ke kwasan musu a banza da hufi. A wata newspaper da na karanta ko, idan ka raba wutar da electricity da ke ƙasar Faransa a halin yanzu gida uku, kaso ɗaya ana amfani da tattalin arzikin ƙasar Niger, wato uranium, domin a ba da shi. Suka ce a duka kwai guda uku da suke cikin ƙasar Faransa, ɗaya daga cikinsu daga uranium ɗin Niger ake bashi wuta. Yanzu dai babban takaicin ƙasashen Turawa nan shine ƙasashen Rasha da ƙasashen China, wannan OPEC ɗin da suke so su goye Afirka. Kuma su sun shigo Afirka ne ta lallami da lumana da kwanciyar hankali. Saɓanin su da suka shigo suna kwasan kayan mutane suna satar su. Amma babban kalubalen a nan shine fa duk wani shugaban ƙasar Afirka da yake so ya toshe tura daga cimma burinsa a Afirka fa, ɗauke shi suke su gaba da shi su sheƙe shi, kamar yadda suke wa Gaddafi. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya samu dace. Scientists sun gano da cewa akwai wani mulmulan dutse da ya tunkaro duniya a guje a halin yanzu. Wannan dutse yana gudu da speed ɗin 60,905 km per hour, wanda suka ce a kiyasce a 'yan kwanaki ko satuttuka zai bugi duniya idan har ba a dakatar da shi ba. Sun ce wannan dutse idan har aka bar shi ya bugi duniya zai iya haifar da manyan abubuwan da ba a yi tsammanin su ba, irin su ambaliyar ruwa, girgizar ƙasa da kuma makamantansu. A September 2022 sun ci nasarar tarwatsa wani dutse da ya nufo duniya a sukwane. Bara ku da suke lissafa tarwatsa shin.
4, 3, 2, 1.
Kun ga suna tafi a sama. Sun saka kyamara akan na'urar da za ta fasa ɗin nan. Ya fashe. Kuma a kiyasce girman wannan dutsen da ya zurfafa duniya a halin yanzu iya da girman 1870 to 4265 feet. A halin yanzu sun haɗa wani spacecraft, kun gani mai kama da haka, wanda ake zargin zai je ya fanka ya je tarwatsa wannan dutsen. Amma ba su da tabbas zai iya fasa dutsen ko ba zai iya fasa dutsen ba, saboda simulation ne. Waɗannan dutsen ko in ce asteroids ɗin an rasa wa ke wurgo su. Ba wai guda ɗaya ba ne kacal, daga an gama da wannan sai wannan a ga ya ƙara fitowa. Kun ga yadda aka yi an fasa wani last year. Wannan labarin National Aeronautics and Space Administration ne suka sake shi, wato NASA. Sun fi wajen sati ɗaya ko sati 2 da saka wannan labarin, kuma yanzu ba su sun faɗa mutane bayanin sun fasa dutsen ko ba su fasa ba. To Allah ya ji shi mu alheri, Allah ya samu dace. Shin mene sahihancin zance a kan cewa INEC ta ɗaga zaɓen gwamnoni zuwa 18 ga watan March?
A halin yanzu da da nake muku bidiyon nan, eh, da gaske ne hukumar INEC suna zaune suna yin meeting akan duba da ganin yiwuwar ɗaga zaɓen gwamnoni zuwa 18 ga wata. Wannan ya samo asali ne bacin da kotu ta ba INEC umarni da cewa sai maza su gyara wannan na'urar tasu ta BVAS wanda ake amfani da don tantance masu zaɓe. Idan ba ku manta ba, ta ba da matsala a sabon shugaban kasa, wanda hakan ne ma ya sa wasu mutane suke ganin da cewa an yi magudi a zaɓen. Kuma har yanzu dai a rahotannin da na ga suna yawo, INEC bata nasarar seta waɗannan na'urorin nata na tantance masu zaɓe ba. To kun ga tunda ba ta nasarar seta su ba, da yiwuwar a ɗaga ɗin, amma dai ba su fito sun faɗa ba daga bakin su. Ko ma dai menene, abu ɗaya da ba za a taɓa iya ɗagawa ba shine azumin watan Ramadan. Kuma na buɗe wani foundation wanda za a ciyar da marayu, mabukata da kuma almajirai abincin kayan shan ruwa. Da haka ina amfani da wannan dama da mai taro da mai kwabo wanda Allah ya hore masa, ga account number nan, ka saka abin da zaka iya sakawa. Sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa. Kada ku manta da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk taimakon da zaka yi wa ɗan adam babu kamar ka ciyar da shi abinci sabida Allah. To ga account number nan a sama, duk bayan kwana 2 3 zan fito na sanar da ku abubuwan da muka tara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lafiya, Allah kai mu Ramadan da rai da lafiya. Wannan ita ce Fatima Adamu Mai Kusa, yarinya 'yar shekara 14 mai hazaƙa da kuma baiwar ilimin lissafi. Tun tana 'yar shekara 9 take cin gasar lissafi ta ƙasashe, International Mathematics Competitions. A matsayinta na 'yar shekara 14, a zancen da nake gaya muku yanzu, ta ci gasar lissafi international na ƙasashe da yawa, International Maths Competition guda bakwai. Kaɗan daga cikin gasar da ta ci ciyo akwai American Mathematics Competition, akwai Komodo Math Festival da ke Indonesia da sauransu. Fatima a halin yanzu ɗaliba ce a Nigerian Turkish. Ta kasance madubin duba ga yara 'yan mata 'yan arewacin Najeriya, sannan kuma a ba alfahari ga mutanen Najeriya da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. Fatima, we are very very proud of you. Muna alfahari da ke arewacin Najeriya, Najeriya baki ɗaya. Muna miki fatan alheri da iyayenki da kuma yawanku baki ɗaya. Wani irin fata za ka yi Fatima a halin yanzu? Allah ya samu dace. An yi wani bincike a inda aka gano halayyar mutane duba da yadda suke kwanciya bacci. Na farko, masu kwanciya a gadon bayansu. An gane cewa masu kwanciya a gadon bayansu suna da ƙaunar mutanen da ke kusa da su, suna da tausayi da kuma yarda da jama'a da kuma son shiga cikin jama'a. Amma matsalar su an ce suna da son girma. Sai kuma masu rungume fulo idan suna bacci. Bincike ya nuna masu rungume fulo, idan mace nan tana tsoron kada saurayin ta ya gudu ya barta, ko kuma idan namiji na tsoron kada budurwarsa ta gudu ta bashi. A wani lokacin ma rashin budurwar ne ko kuma rashin saurayin ne yake sa suke runguma teddy ko kuma runguma fulo su kwanta. Na gaba, masu rigingine, masu kwanciya akan cikin su. Bincike ya nuna cewa masu rigingine suna kwanciya a cikin su mutane ne masu ɗaukan kowace iriyar kasala ce domin su ci gaba a rayuwa, sannan za su iya shugabanci sosai, sannan suna da kaifin tunani da kuma salba kowace iriyar matsala ce ta zo musu. Matsalar su ɗaya, ba a iya yi musu gyara, gani suke komai suke daidai ne. Na gaba, masu kwanciyar dukunkune, ga sun rufe jikinsu. Waɗannan mutanen suna da tsafta kuma suna da kula da jikinsu, sannan kuma suna da kula da mutanen da ke gefensu. Ga su da riƙe sirri da kuma amana, amma sai dai kash, ba su da yadda, shi sawa ga sun dunkune kullum, ba kaffa kaffa suke da mutane. Sai na gaba, masu birgima, wanda idan suka kwanta a can ɓangaren za ka yi tsintarsa a can ɓangaren suna hidima. Bincike yana cewa masu birgima idan suna bacci ba su da tension, ba su da matsala kowa. Duk wata damuwa da wani bala'i da me yake damun su, daga sun kwanta bacci abin nan ya tafi. Idan suka tashi da safe ba lallai ma su tuna da abin da ya faru ba. Ba sa da riko, yanzu zaka musu laifi, in suka kwanta bacci suka tashi sun manta. Sai na gaba, masu kwanciya a ɓangaren hannun daman su ko kuma ɓangaren hagun su, gefe da gefe. Bincike yana cewa irin waɗannan mutanen mutane ne masu nutsuwa, suna da yawan son mita da kuma irin surutu da kuma faɗa. Suna da sauƙin kai, ga su ba son sabgar da bata shafe su ba, amma akwai gulma. Shin a cikin waɗannan bincike wanne ne kuke ganin ya fi zama gaskiya? Wannan bincike psychologist ne suka yi shi. Allah ya samu dace. Ɗazu-ɗazun nan kotun koli ta yanke hukuncin ƙarshe game da amfani da tsofaffin kuɗaɗe a Najeriya, a inda ta ba da umarni da cewa a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa 31 na watan Disamba na wannan shekarar. Amma sai da wani hanzari ba gudu ba, shin CBN wato Emefiele zai bi wannan umarni? Kuma yanzu yaya Emefiele zai yi tun daga babban mai ɗaure masa gindi nan zai sauka da kan mulki? Kuma kowa ya san matsayar zababben shugaban na ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu game da wannan canji. Kuma sannan kada ku manta da cewa wannan babban lauyan Najeriya Abubakar Malami ya fito ya ce Supreme Court ba ta da hurumin da ta dakatar da CBN game da aiwatar da wannan dokar. Ra'ayi riga, mutane da yawa suna cewa a ganin su babu amfana da wannan tsofaffin kuɗaɗen domin ba abin da za su haifar ban da yawan laifuffuka. Mutane sun riga da sun fara sabawa, da haka ya kamata a buce wajen. Wasu kuma suna ganin da cewa hanyar babu tsari, ya kamata a warware ta. Wasu ma cewa suke daman mun sani bayan zaɓe da amfani da tsofaffin kuɗaɗen nan, daman siyasa ce. Wasu ma fa cewa suke duk wanda zaka je yana kalubalantar canjin sababbin kuɗaɗen nan, yana zaka je yana cewa eh, dokar abu ne mai kyau, lokacin da aka kawo ta ne bai kamata ba. A taƙaice dai yanzu Supreme Court ta ba da umarnin da cewa a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe. Amma fa idan ba ku manta ba, wancan karin ma da Supreme Court ɗin ta ba da umarni ba a samu an bi umarnin ba. Idan zan ba mutum shawara kafin mutum ya mika hannu ya karɓi tsofaffin kuɗaɗen nan ya fara kasuwanci da su, mu fara bari mu jira abin da CBN da kuma gwamnatin tarayya za su ce na halin yanzu. Allah ya tabbatar mana da alheri da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah samu dace.
A halin yanzu dai shugaban ƙasar Tunisia ya sa a koran masa duka wani baƙin mutum da ke ƙasarsa. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, duk ya sa an koro su da gidajensu. Kamar da kuke gani a nan, wasu suna kan titi sun rasa yadda za su yi, ga mace nan da yaranta. Kun san dalilin? Yana zargin su da cewa sun zo sun cika masa ƙasa, suna ƙwace wa 'yan ƙasar aikin yi. Kaɗan daga cikin bayanin da ke kun ji abin da yake cewa wannan hijirar sun zo ne domin su ƙwace mana yawan mu, har zuwa da jahilcin da ya gama faɗa a bidiyon. Kuma abin da zai baku mamaki fa shine Tunisia fa Afirka take, makociyar mu ce, kuma ba wai 'yan Afirka ta ɓangaren ba ne kaɗai baƙaƙen da suke zuwa ƙasar su, su kansu a garin akwai baƙaƙe wanda za ku ɗaiɗaiku daga cikin su a cikin bidiyon nan suna faman zanga-zanga su ma har da su, domin su ma sun ce tun da ya hau yake ya tsane su, ya sana su sakat. Kun gani ana accusing ɗin shi da hate speech. Duk wani baƙin mutum da ke Tunisia yanzu hankalinsa ya tashi, domin ba wai iyaka korarsu ake ba, duka ake musu jina-jina. Hawa da zuwa kai searching ɗin kawai "black people Tunisia" kawai, za ga abubuwan da suke fito ma. Har African Union ma ta yi wa president din magana akan abin da yake yayi banza da ita, ya share ta, ya ci gaba da cin zarafin baƙaƙen mutane. Kun ga Larabawan nan, ba za ku ji mai tsohon ne yake cewa.
أخلاقهم تصلح بهم.
Halayensu daban na 'yan Afirka, mu 'yan Tunisia ne, wato su ba 'yan Afirka bane. Me kake nufi da halayya?
أخلاق.
Ya kake nufi da halayyarsu?
أخلاقهم مش أخلاقنا نتاع المغرب.
Halayensu daban, ba namu ba ne na Larabawa, mu Larabawa daban.
تعرف منهم شكون هكا؟
Ka taɓa haɗuwa ɗaya daga cikin su?
تعرف منهم شكون؟
Za ku ji me ce.
شكون تاني جدي.
Na san sanda iyayenmu suna siyan su a matsayin bayi. Wai ya taɓa haɗuwa da baƙaƙen mutane sanda kakannin suna siyan mu a matsayin bayi. Kun ga Larabawan nan, kun ga Larabawan nan, mu ne muke musu so. Kadda ne magana, Allah ya samu dace. Maganar rufe TikTok ta ƙara tasowa, kuma in taƙaice muku bayani ma, ƙasar America ta ba legislatives ɗin ta umarni nan da kwana 30 su gama abin da su a TikTok su goge shi. Mutane da yawa sun ce wannan rufe TikTok da ake shirin yana da alaƙa kai tsaye tsakanin rashin jituwa, ko in ce dabin da ke faruwa tsakanin ƙasar China da ƙasar America, domin TikTok kamfanin China ne. Ba wai ƙasar US bane kaɗai ke shirin goge TikTok, ƙasar Canada ma ta biyo su baya, a inda suke cewa suka ba da umarni da cewa a goge TikTok daga duk wata na'ura, ko in ce manhajar gwamnati, federal government devices. Ƙasar America na zargin ƙasar China da amfani da TikTok wajen satar bayanansu. Kuma idan ba ku manta ba, satukan da suka gabata ƙasar America ta kama balloons ɗin ƙasar China wanda take zargin na leƙen asiri ne, ta faffasa su, kuma ƙasar China bata musa ba. Ta ce tabbas balullukan nasu ne, amma kuma ba na leƙen asiri bane ba. Kuma still ƙasar America ta ƙara kama wasu 'yan jirage suna yawo wanda unidentifiable flying objects suka kira su da su, wanda suke da ake zargin na leƙen asiri ne. Ƙasar China ta amsa da cewa nata ne, amma ba na dan America aka yi su ba, an yi su ne na ƙasashen da ke gefen America. A halin yanzu da ƙasar China ta musa, ta ce ita ba ta amfani da manhajar TikTok wajen satar bayanan ƙasar America. Amma ƙasar America ba su yadda ba, wasu ma suna ganin da cewa ƙasar America kishi ne kawai, suna ganin da cewa farin jinin TikTok ya danne farin jinin manhajojin ƙasashen America. Zuwa da yanzu nake muku bayani, ga ƙasashen da suka kulle TikTok: Taiwan, US da European Union sun cire shi ne daga manhajojin gwamnati, ba wai daga ko ina ba. Wanda sun ce idan abin ya ci gaba za a cire shi daga Play Store da kuma App Store. Me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya samu dace. Jama'a, albishirinku, farashin dala na shirin zubiya ƙasa warwas. Dalili ko shine kamar yadda kuke gani, wannan shine president ɗin Rasha wato Putin, wannan kuma shine president ɗin China. A taƙaice dai sun yi meeting, suna so su ture dala daga global currency su mai da shi gold. Kamar mu a Najeriya, duk motsin da zamu yi mun dogara ne akan dala. Idan dala tashi, abubuwan mu suna tsada. Idan zaka siyo abu alal misali daga wata ƙasar, sai dai fa ka canja naira ɗinka ya koma dola daga dala, sannan ka sai abin da kake so. To yanzu idan wannan abin ya faru, duka wannan abin zai kau. Kun ga kenan idan kina da gold ɗinki ko kuna da gold ɗinku, ku tana da shi, ya kusa yin daraja. Mu koma kan labarin. Ƙasar China da yanzu ta koma bayan Rasha, suna haɗe yanzu, kuma suna nan suna ta faman haƙawa America ramin da idan ta faɗa ba ta iya fitowa ta daɗin rai ba. Sun caja America kai yanzu ya kai ya kawo ma ƙasar America ta umarci duk wani ɗan America da ke aiki a China da kamfanin Chinese ya maza maza ya bar aiki, in ba haka ba su ƙwace passport ɗin shi. Yanzu kun ga yadda farashin gold yake tashi, kun gani, kun gani, kun gani yadda yake hawa sama. Wannan kuma iyaka adadin gold ɗin da Rasha ta tara ne, ita ma China tana ta tara nata. Idan ba ku manta ba, ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine kamar ya da uwa suke, wanda ake zargin kamar America ta shiga ta munafurci ta ziga Ukraine da ta bai Rasha. To haka zalika ita ma China da ita da Taiwan ya da uwa ne. Kun riga da kun san daman da cewa America da China ba sa ga maciji. Kai, watannin da suka gabata ma wata minista daga America ta je ta ƙasar Taiwan, bacin ta fita sai da 'yan China suka zagaye Taiwan da bindigogi, suka hana ta alaka da America ta kowane iri. Kuma sannan kamfanin da 'yan America suka hana 'yan ƙasar su aiki, wanda mallakin China ne, shi ke producing semiconductors, yanzu baya aiki gaba ɗaya bashin da 'yan America suka resigning. Kuma ƙasar da tafi kowace ƙasa producing ɗin semiconductor ɗin nan Taiwan ce, wacce ta kasance kamar 'ya ce a wajen China. Kun gane lissafin? Kun gane lissafin America? Well, mu dawo gida Najeriya. Wannan ƙasashen da kuke gani kore kore, to suna da arzikin gold a Najeriya. Me ra'ayinku? Kuna ganin da cewa dala za ta fi muhimmanci ko kuma gold ɗin zai fi wa 'yan Najeriya amfani? Allah ya sa mu dace.